One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Ba ruwanku da shiga rikicin siyasar Rivers, Mark Angel ya gargaɗi matasan jihar. Shahararren ɗan wasan barkwancin nan Mark Angel ya buƙaci matasa mazauna jihar Rivers da su nisanci saka kansu a rigingimun siyasa da ke faruwa a jihar. Shawarar tasa na zuwa ne biyo bayan matakin da Shugaba Bola Tinubu ya ɗauka na dakatar da Gwamna Siminalayi Fubara da mataimakinsa da ɗaukacin zaɓaɓɓun 'yan majalisar nan na tsawon wata 6, sai kuma ya naɗa Vice Admiral Ibok Ete Ibas a matsayin gwamnan riƙo na soji a jihar. Mark ya jaddada cewa rikici ne tsakanin gwamnatoci biyu wanda ya samo asali ne daga karya yarjejeniyu da kuma rashin jituwar juna, kuma bai shafi matasa ba. Punch ta rawaito cewa da yake bayani a wani faifan bidiyo da ya wallafa a shafinsa na Instagram, ɗan shekaru 33 da haihuwa kuma haifaffen Rivers ya tunatar da jama'a cewa shi da tawagarsa sun yi ta jan hankali game da irin wannan rikicin shekaru 2 da suka gabata a cikin bidiyoyin barkwancin da suka shirya, amma al'ummar jihar suka yi watsi da shi. Ya kuma buƙaci matasa da su mai da hankali kan sana'o'insu, kiwon lafiya da ci gaban kansu maimakon shiga cikin rikicin siyasar da ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Ta bai san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.